Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddarar So, mallakar Zahir Royal Star. Na rantsi na yi nadama, ki taya ni neman gafarar Abi dan Allah da Lala ita da Arman. Da sauri Abi ya ce, kar ki sake ƙara yin magana a nan wajen. Ba da irin rayuwar da kika zaɓa mai kanki kenan ba, aika ki ga ita Lila. Kuka ta ƙara fashewa da shi tana riƙe hannun Mimi. Ita ma da ke hawaye 'yan sanda suka fara janta suka sa ta a motar zuwa gidan yari. Sai kuka take tana ɗaga musu Mimi hannu. A lokacin ma Mimi ta kusa faɗuwa, ba shi su Aliyu suka ɗauke ta daga harabar kotun suka wuce gida. Ko da suka je gida, duk da haka ba ta da wata isasshiyar lafiya, sai wata irin shashsheka take. Dole ta sa aka kira doctor ya duba ta, inda ya ce jininta ne ya hau sosai. Dole doctor ya fara ba ta taimakon gaggawa haɗi da rubuta magani, aka je aka sayo, tana sha sai bacci. Gaba ɗaya family ɗin guda biyu a lokacin idan ka gansu dole su baka tausayi, domin kwata-kwata hankalinsu ba a jikinsu yake ba. Duk sun koma wani iri daban da su. Lala ma a can an rasa gane kanta, sai amai take, ga wani zazzaɓin zazzaɓi da ya rufe ta. Dole su sa Arman ya ajiye komai ya fara ba matarsa kulawa, duk da shi ma ba wata lafiya gare sa ba. Ya yi binciken abin da ke damunta har da damuwa da sa makanta haɗi da cikinsa da take ɗauke da shi na tsawon satuttuka. Murna a wajen Arman ba a magana, dan ba kunya ya je yana gaya musu daɗi, suka yi ta jansa da tsokanar bai da kunya. Da wannan farin ciki samun cikin da Lala take ɗauke da shi ya ɗan shafi damuwar da su Hajiya Shuwa suka jefa su a ciki. Bayan gama shari'ar Hajiya Zulaihat, Ammi suka tattara suka koma Jos. Aliyu bai yi sanyi ba wajen neman auren Fulani wajen su Daɗi, kuma sun ji daɗin hakan, inda dama tuni Fulani ta dawo gidan su Arman da zama ita da 'yan biyu. Mama har ta koma. Ammi jin za a fara shagalin bikin ɗiyarta da ta rigi tilo ya sa ba shi ta tattaro ta komo Lagos, sai bayan biki ta koma. Ko ta ina shirin biki ake ba kama hannun yaro. Su Sa'ada an kasa zaune an kasa tsaye. Su Mommy da ke Indiya su ma ana saura kwana ɗaya ɗaura auren suka iso. Gida fa ya cika maƙil da jama'a, inda aka fara tada abin da Sadiya Zulaiha suka yi. Kowa na tofa albarkacin bakinsa. Kowa yana Allah wuri da irin abin da Sadiya Shuwa suka daɗe suna aikatawa. Mutane da dama ne suka shaida ɗaurin auren Fulani da Aliyu, inda Fulani cike take da farin ciki ganin su Aisha har da su suka zo har Lagos bikinta. Aisha Aliyu ne ya biya musu jirgi suka taho, ba ƙaramin murna ta yi da ganin su ba. Kwanan su biyu suka tattara suka koma cike da kewar juna. Gidansu da Abi ya ba su da ke garin Lagos aka ma Fulani jere, inda yan biyu Mimi ta ce a bar mata su kafin su Aliyu su gama cin amarci. Bayan biki da sati 3 Fulani da Aliyu suka je har Katsina wajen mama suka gaishe ta, inda za su koma Kaduna saboda aikin Aliyu. Tana dawowa Lagos aka shirya yan biyu suka wuce da su Kaduna. Sai murna suke suna kallon ganin momin. Haka suka tattara suka koma Kaduna suka fara shimfiɗa sabuwar rayuwa mai cike da tsananin ƙaunar juna. Jos Nigeria sai suke a filin jirgi. Lukman, Ammi sai Maryam. Maryam sai murna take domin yau za su je Funtuwa inda aka riƙe ta. Kallon ta Lukman yayi yadda Ammi ba za ta gani ba, ya sa hannunsa cikin rigar yana shafa cikinta wanda ya ɗan taso ki ne da ita na tsawon wata 5. Murmushi ta yi ta sa tafin hannunta akan hannun da ke kan cikinta ta lumshe idonta ta ce, "My heart." Ya amsa da ka san me yasa nake farin ciki? A'a, sai kin faɗa. Ni ma ina mamakin ganin wannan farin cikin haka, kuma na san irin wahalar da ta sha a hannunsu. Murmushin Maryam ta saki ta ce, saboda ina so na je na ga Mafida, ita ce silar zuwa na gare ku. Allah ya sa Mafida ta canza daga yadda na santa ita da ɗan Lami. Ta ƙirasa maganar tana sakin dariya, shi ma dariyar ya saki yana tun labarin da Maryam ɗin ke basa na ɗan Lami. Tana cikin haka aka fara kiran sunan fasinjojin da za su tashi. Da sauri ya kama hannunta suka miƙe. Dama Ammi ta yi gaba ta ƙyale shi tana murmushi. Ba su daɗe da shiga jirgin ba ya tashi zuwa Katsina. Rabin awa ya kai su. Kai tsaye mota ya sa aka kawo musu, da yake yana da wani aboki Bashir, da kansa ya zo ɗaukar su. Sai labari suke shi da Bashir. Lukman na tsokanarsa da cewa wai har yanzu Bashir ba kai aure ba? Murmushi ya saki ya ce, wallahi har yanzu matar ba ta fito ba ne, auren ne lokacinsa bai zo ba. Dariya Lukman ya saki ya ce, to shi kenan, ni idan ka ban dama zan yi ma mata a yau ɗin nan. Kai aiko da na gode, domin kamar ka sani ina buƙatar mace ne ma a kusa da ni. Dariya saka saki a tare suna tafawa. Ammi da ke jin sai musu da kuwa tana dariya ta ma. Maryam ma dariya take, ta san wace ce yake son haɗa sa da ita mafi da ce idan ba ta aure ba. Allah ya sa tana da rabon samun kamar Bashir. Duk da a can baya ta yi rashin jito, amma shi Allah gafurur rahimu ne, idan ta tuba sai Allah ya kawo mata miji wanda bata taɓa.
Tsammanin samun sa ba. Funtuwa Local Government, Katsina State, Nigeria. Mufida na zaune tsakar gida ita da Ɗanlami da ke jan carbi. Yau tsawon shekara ɗaya kenan da wani kawunsa ya kawo masa ziyara. Ya ga irin ɗabi'un da yake irin na mata. Da yake malami ne yasa aka ɗaure masa Ɗanlami na tsawon sati 2, ya rinka masa karatun Alƙur'ani haɗi da masa ruƙiyya. Ai kuwa aljana ce a jikin Ɗanlami tun yana ƙaramin, ashe take a jikinsa. Ita ce ta maida shi haka. Wai aurensa ta yi, sansa take. Ai ko nan take kawun nasa ya fitar masa da ita. An sha altabu kamin ta bar jikin Ɗanlami. Bayan ta fita daga jikinsa, Ɗanlami ya dawo cikakken namiji. Kullum za ka same shi riƙe da carbi. Wani lokacin Inna Saude ce ke jansa tana dawo mai da lokacin da yake daudinsa. Mufida na cikin tunani suka ji sallamar Jafaru. Da sauri suka miƙe suna kallon sa. Inna Saude ba shiri ta fito daga ɗakinta tana nuna Jafaru ta ce, "Au, har an sako ka daga gidan yarin?" Zama yayi Jafaru duk yunwa ta kama sa, sai ya tsine baki yake ya ce, "To Allah ya yi mun dawo, duk ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu." Dariya Inna Saude ta yi ta ce, "Yawa ki baƙin ciki da dawowar ka Jafaru? Oho miki idan ma kina yi." Sai can idan sai hango masa Ɗan Lami da ke lazumi yana kallon sa. Wani ido waje Jafaru yana nuna Ɗan Lami ya ce, "Kai, wai waye nake gani can kamar Ɗan Lami?" Murmushi Mufida ta saki tana cewa, "Shine fa baba, ai yau tsawon shekara ɗaya kenan da komawarsa haka. Dama can aljana ce ashe a jikinsa take sa shi haka." Dariya Jafaru ya saki yana cewa, "Kaga ɗan bura uba ya koma ustaz ɗan ƙarfi da yaji, ashe iskokai ne suka taɓa shi. Haɓa ni dai na ce kowa ya ga yadda Ɗan Lami yake a dacen baya dole ya ce ko aljanu ne ke sa shi haka, ashe kuwa su ne ɗin." Murmushi Ɗan Lami ya saki ya ce, "Allah kuwa, amma yanzu ai komai ya wuce, kawu Jafaru." Girgiza kai Jafaru yayi yana jin yadda muryar Ɗan Lami ya dawo sakta namiji, ba kamar da can baya ba da yake maƙeta ta koma kamar ta mace ba. "Allah mai iko," cewar Jafaru ya faɗa cike da mamakin Ɗan Lami. Suna zaune suka ji an kwaɗa sallama. Kamin su gama tantance muryar waye suka ga Maryam ta shigo gidan. A zaburi Mufida ta miƙe tana nuna Maryam da hannu tana cewa, "Kaiwa nake gani kamar Maryam?" Da sauri Maryam ta nufi inda Mufida ta kawai Mufida ta ji an rungume ta tana cewa, "Ni ce wallahi yar uwata." Kuka kawai Mufida ta sake ita ma ta rungume ta tana cewa, "Ashe dama za mu sake ganin juna." Inna Saude da ta saki baki da hanci ita da Jafaru da ke zaune a zabure ya miƙe. Ɗanlami ma miƙe waye kin muryar ustazai yake faɗin, "Alhamdulillah Maryam, barkanki da dawowa." Da sauri Maryam ta saki Mufida tana duban Ɗanlami cike da tsananin mamaki take cewa, "Ɗanlami, kai ne ka koma haka? Wallahi kin gani dai Allah ya yaye mu." Za ta sake wata maganar Ami ta shigo gidan tana neman izinin shigowa da su Lukman. Ai jikin Jafaru na rawa wajen fita ya shigo da su Lukman ya ƙara ruɗewa ganin su cikin wata aniyar motar 'yar ubansu. Jikin Inna Saude na rawa ta shimfiɗa tabarma tana ta faman musu sanni da zuwa. Bayan sun zauna Ami ta fara musu jawabin ko sun suwaye haɗi da ta idasa maganar tata ta ƙare shi da cewa Maryam yanzu ga mijinta nan kuma ɗan uwa a gare ta. Ai sun suka da mamakin jin hakan. Bari Inna Saude sai ta kama borin kunya ta riƙa tuno lokacin da take ce ma Maryam ba ta da kowa. Uwarsu Amina tsintar ta suka yi har take ce mata tsintacciyar mage ba ta mage ai dama. Kunya duk ta gama rufe Inna Saude, ta ma kasa haɗa ido da Maryam ɗin. Ita ko Maryam ta ma manta da abin da ya daɗe da wucewa. Jafaru kuwa bakinsa na rawa wajen faɗin, "Allahu Akbar, ashe Amina ai dangi, ai Maryam da baki gudu ba ma da yanzu wata maganar ake ba wannan ba. Kin ga dai yanzu fitowa ta gidan gyaran hali kenan aka sako ni yau, sai ga ki kuma a yau kika dawo. Kin ga guduwar da kika yi ta yi rana." Sai can ya sake cewa, "Dan Allah Maryam ki yafe mana." Ya idasa maganar yana haɗi hannayensa waje ɗaya alamar roƙo. Da sauran Maryam ta ce, "Wallahi na yafe maka, dama ni ban riƙe ka a raina ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Bayan an gama maganganu da fiyar yaushe gamu inda Bashir nan take ya yaba da Mufida da kansa. Kowa ya yi mamakin hakan inda ba a ɓoye mai komai ba game da ita ba, kuma ya ce zai aure ta a haka. Taimakon Allah ne zai yi, insha Allah zai iya zama da ita a haka tunda ta tuba ta ajiye wancan rayuwar ta can baya. Arzikin da Maryam ɗin ta dawo masa da shi Daga zuwan ta yasa Inna Saude har da kukanta ita ma, tana cewa Maryam ta yafe mata ita ma. Maryam kuwa ba abin da take sai murna, tana taya Mufi da murnar samun miji kamar Bashir ɗin. Kwanan su ɗaya a garin, Bashir bai ɓata lokaci ba ya aiko da manya, ba a wani sa rana ba aka ɗaura auren. Kuma cikin ikon Allah Maryam ta bata wasu kuɗi nata masu yawa aka sai ma Mufi da kayan ɗaki masu kyan gaske, da ita aka je aka yi Mufi da jere har Katsina. Daga nan su ma suka wuce da suka bai su Inna Saude da kewarsu. Ta yi musu alheri da kayan abinci kala-kala, ba abin da bata ba su ba, hatta kuɗin kashewa sai da ta ba Inna Saude ta jajari ita da Jafaru. Kai hatta ɗan Lami sai da ta basa wani abu mai ɗan ƙwari, sai godiya yake. Sun baro Katsina sai da kewarsu su ma. To alhamdulillah, duka duka a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Ƙaddarar Su, wanda Zara Royal Star ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labarin ya zo muku. Alkhairin da ke cikin wannan littafi Allah ya haɗa mu da su, kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana. Fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suka bibi wannan littafi daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa. A madadin jagoran shirin Zainab Abdurrahman mai agogo, sai wanda ya taimaka littafin ya iso gare ku, Mustapha Abdurrahman, Khadija Bashir da bai nake cewa ku kasance da mu a wani sabon littafin.
Ya